A rahotonmu na al'ajabi na wannan mako zai yi duba ne kan wadda ta fi kowa ƙiba a duniya, wato Carol Anyaga. An haifi Carol Anyaga ne a shekarar 1960 a ƙasar Amurka. Tun tana ƙaramar yarinya, Carol Anyaga ta fuskanci matsalar ƙara ƙiba fiye da ƙima, yayin da sauran yara ke wasa da gudu, ita kuma jikinta ya fara nauyaya, lamarin da ya zama babban ƙalubale a rayuwarta tun da wuri. Da shigarta samartaka, ƙibarta ta ƙaru matuƙa, nauyin jikinta ya ci gaba da ƙaruwa har ya kai wani matsayi da ba kasafai ake gani ba. A wasu rahotanni an bayyana cewa nauyinta ya kai fiye da kilo 500, wasu suna cewa ya zarce haka. Wannan matsanancin nauyi ya hana ta motsi yadda ya kamata, har ta kai ga kasa tashi daga gado tsawon lokaci saboda nauyin jikinta. Carol Anyaga ta shiga cikin matsalolin lafiya masu tsanani, ta kamu da cututtuka da dama, ciki har da ciwon zuciya, ciwon shuga da kuma matsalolin numfashi. Rayuwarta ta koma dogaro kacokan da taimakon wasu iyali da ma'aikatan lafiya domin samun kulawa ta yau da kullum. Duk da cewa ana yawan ambaton Carol Anyaga a matsayin matar da tafi kowa ƙiba a duniya, amma littafin tarihin nan na Guinness World Record bai tabbatar da hakan a hukumance ba. Dalili kuwa shine rashin cikakkun bayanai na auna nauyinta bisa ka'idar da Guinness ke buƙata. Duk da haka, masana da rahotanni da dama sun amince cewa ita na daga cikin mutane da suka fi kowa nauyi a tarihin ɗan adam gaba ɗaya. A shekarar 1994 Carol Anyaga ta rasu, tana da kimanin shekaru 34 kacal a duniya. Mutuwarta ta zo ne sakamakon haɗuwar matsalolin lafiya da suka shafi zuciya, jini da numfashi, duka sakamakon ƙiba mai tsanani. Labarin Carol Anyaga ba wai kawai labarin ƙiba ba ne, labari ne na rayuwa, ƙalubale da darasi. Yana tunatar da mu cewa lafiya arziki ce, kuma rashin kulawa da jiki na iya jawo sakamako mai tsanani. Da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai ku tara da mu wani makon domin jin da me za mu zo muku. Sunana Rabi'u Hashim Sharifai da na kasance da ku nake cewa ku huta lafiya.